Masu magana na cewa kwanaki 99 na ɓarawo, kwana guda na mai kaya. Wannan karin magana dai ta yi aiki akan ɗan ta'adda, ko kuma in ce ɗan bindigar da ya sace su Nabiha tare da kashe ta a birnin tarayya Abuja. Domin a halin da ake ciki ya shiga hannu, kamar yadda hukumar 'yan sandan Najeriya suka bayyana a yau Lahadi. Sun ce sun kama shi tun a ranar 20 ga watan Janairun shekarar 2024. Sunan wannan ɗan bindiga dai Bello Muhammad. Shekarunsa 28 a duniya, shine wanda ya jagoranci sace mutane 10 da aka yi a wani yanki da ake kira Buhari da ke babban birnin tarayya Abuja a ranar 2 ga watan Janairun shekarar 2024. Kamar yadda muka sani, ya kashe Nabiha da wasu ɗaiɗaiku bayan an gaza kawo kuɗin fansa. Wanda daga baya aka kai masa kuɗin fansan da ya buƙata har ya saki 'yan uwan su Nabiha. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya Muyiwa Adejobi ya fitar a yau Lahadi, ya ce 'yan sandan reshen Tafa da ke jihar Kaduna ne suka kama Bello yayin da suka yi sumame wani otel inda suka same shi yana raƙashewa. A lokacin da suka kama shi, sun kama shi da tsabar kuɗi har naira 2,250,000, wanda ake kyautata zaton cikin wannan kuɗi ne da ya karɓa na fansa. Adejobi ya ƙara da cewa yayin da ake wannan ɗan bindiga tambayoyi, ya ce shi ne ya jagoranci ƙungiyar da ta sace iyalan wani lauya da ake kira Barista Ariyo da ke nan Buhari. An gano cewa ya sace iyalan ne duk a rana ɗaya da su Nabiha, wanda shi ma a cikin wannan iyalai ya kashe babba daga ciki bayan an gaza kawo kuɗin fansar da ya buƙata. Kazalika 'yan sandan reshen na Tafa sun ce sun ci nasarar kama wani da ya kasance shugabansu mai suna Mai Gemu, ko kuma a kira shi da Gudara. A halin da ake ciki kuma an miƙa shi Abuja domin a gudanar da bincike tare da kama duk wani attajiri ko ɗan siyasa da ke da hannu a cikin wannan aika-aika. To Allah Ubangiji ya ji kan Nabiha, sannan kuma ya saka ma hukumar 'yan sandan Najeriya da alkhairi duba da irin namijin ƙoƙarin da suka yi wajen kama waɗannan 'yan ta'adda. Allah Ubangiji ya kare mu daga sharrin mai sharri. Masu kallo na, kafin ku wuce, kar ku manta ku ba mu gudunmawar ku ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakuri Data Swap domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Halin da ake ciki dai babu ita akan manhajar Play Store, amma dai muna da website, sannan kuma muna da APK application. A ƙasan comment section akwai link na WhatsApp inda za ku samu APK application ɗin haɗi da na website ɗinmu. Wanda ɗan wani lokaci za ku samu manhajar akan Play Store. Na gode.